Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Abubakar Kadarko, ɗauke da labaran Safalma. Da farko ga kanunsu. Gwamnatin tarayya na ƙoƙarin ganin an kwaso 'yan ƙasar da ke zaune a Ukraine. Hukumar zaɓe mai zaman kanta kuwa ta fitar da ranakun kamfe da zaɓuɓɓuka. Tsawon kwanaki 4 kenan ƙasar Rasha ke farmakar Ukraine. Ga cikakkun labarun. Gwamnatin tarayya na yin shirye-shiryen kwaso 'yan Najeriya da ke ƙasar Ukraine ta yin amfani da kan iyakar Poland. A wata sanarwa da ofishin jakadancin ƙasar Poland ya fitar, ta bayyana cewar ofishin jakadancin ƙasar Najeriya a ƙasar Poland cike yake da 'yan sa kan da ake tunanin 'yan ƙasar Poland ne da ke kan iyakar Ukraine. Suke amfani da motocin bas-bas da motocin ɗaukar kaya suna jigilar 'yan Najeriya zuwa kan iyakar Poland. Sanarwar ta ƙara da cewar tuni ofishin jakadancin ƙasashen biyu ke jira a kan iyakar ƙasar Poland domin kwaso 'yan Najeriya. Kamfanin samar da mai na ƙasa, wato NNPC, na ƙoƙarin magance matsalar da ake samu wajen raba man fetur ga wasu sassan ƙasar nan. Babban manajan daraktan rukunonin kamfanin na NNPC mai kula da ɓangaren sauke mai, Adeyemi Adetunji, wanda ya zagaya domin duba halin da ake ciki ga wasu gidajen mai mallakar kamfanin, ya ba da tabbacin cewar kamfanin na da isasshen man fetur ɗin da zai isa ga ƙasar nan. Adeyemi Adetunji ya ƙara ba da tabbacin cewar a halin yanzu suna amfani da masu dafo-dafon mai domin ɗaukar man a tsawon sa'o'i 24 kullum. Sannan ya yi kira ga masu ababen hawa da sauran 'yan ƙasar nan da su ci gaba da haƙuri, domin kamfanin na haɗa hannu da masu ruwa da tsaki wajen magance matsalar da ake fuskanta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta sanar da lokutan da za a fara gudanar da yaƙin neman zaɓe da kuma zaɓuɓɓukan da za a gudanar a shekarar 2023. Wannan ya biyo bayan sanya hannun ga sabuwar dokar zaɓe da Shugaba Muhammadu Buhari ya yi, wanda hakan ya sanya hukumar zaɓen ta gudanar da wani taron gaggawa inda ta fito da sanarwar tsarin ranakun gudanar da kamfe da kuma ranakun da za a yi zaɓuɓɓukan shekarar 2023. Labaran na zo muku ne daga tashar Safalma TV Radio. Za a iya samun mu a shafinmu na Facebook ko Instagram ko Twitter ko kuma a lalube mu ta YouTube. Rundunar soji da sauran jami'ai masu ɗamara na aiki tukuru ta fuskar samar da ingantattun tsare-tsare da za a shigo da farar hula domin haɗa hannu wajen magance matsalar tsaro. Yunƙurin hakan na cikin takardar bayanin bayan taron ƙarawa juna sani na kwana 3 da aka kammala, wanda hedikwatar tsaro ta ƙasar nan ta shirya akan haɗakar ayyukan ɓangarorin tsaro. Matakan yin hakan na da nufin bunƙasa haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro da magance rashin yarda da juna da hamayya mara tsafta da kuma fahimtar rawar da ta kamata ta taka a wajen gudanar da aiki. Rake na ɗaya daga cikin amfanin gonar da ke samar da kuɗi wanda ake shukawa sosai a ɓangaren yammacin jihar Katsina. Ɗaya daga cikin yankunan da ake shuka rake sosai shine yankin ƙaramar hukumar Faskari, inda wakilinmu ya ruwaito cewar ana jigilar raken da ake shukawa a Faskari kaɗai zuwa sassan Najeriya da kuma wasu maƙwabtan ƙasashen irin su Jamhuriyar Nijar. Sakamakon irin muhimmancin da rake yake da shi ga bunƙasa tattalin arziki a yankin, ya sanya mahukunta ƙaramar hukumar ta Faskari suka yanke hukuncin samar da fili a garin Sheme domin ya zama kasuwar rake a yankin. Shugaban sashen mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar ta Faskari, Alhaji Lawal Ibrahim Ɗanmumini, ya hori 'yan kasuwar rake da su bayar da gudunmuwa wajen bunƙasa sabuwar kasuwar da kuma ƙoƙarin ganin an tara kuɗaɗen shiga ga ƙaramar hukumar. Yau kwanaki 4 kenan da ƙasar Rasha ke lugudan wuta a kan ƙasar Ukraine, inda ta kai hari ga mafi girman birni na biyu a ƙasar, wato Kharkiv. Shugaba Putin na Rasha ya ce so yake ya kassara ɓangaren sojin Ukraine da masu aƙidar Nazi kwata-kwata. Shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya yi kakkausar suka da zargin ƙasar Rasha akan harin da ta kai wa yankin fararen hula. Harin da Rasha ke kaiwa ta sama da ƙasa ga sassan daban-daban na Ukraine ya munana fiye da yadda ba a zato. Kafin in ƙare, ga maimaitawar kanun labaran. Gwamnatin tarayya na ƙoƙarin ganin an kwaso 'yan ƙasar da ke zaune a Ukraine. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar da ranakun kamfen da zaɓuɓɓuka. Tsawon kwanaki 4 kenan Rasha ke farmakar Ukraine. Ƙarshen labaran Safalma kenan, da fatan za a ci gaba da bibiyan mu.